لكن عند تدبيره. يا قهار يا قهار يا قهار، أقهر بقهرك قهرا، يا قهار أقهر من يريد قهرنا وامنعه أن يتصرف أن كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. Ubangiji Allah ka saka ma Matawalle da alkhairi. Wannan gwamnati Allah ka saka mata da alkhairi. Ubangiji Allah ka saka ma sojojin nan da alkhairi. Ubangiji Allah ka saka ma jami'an tsaro na 'yan sanda da alkhairi. Ubangiji Allah, duk wanda adda hannu ga taimakawa, ya Allah, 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 Allah ka saka mata da alkhairi. Ubangiji Allah ka ba mu lahiya. Ubangiji Allah ka ba mu zama lahiya. Ubangiji Allah ka sa mu gama lahiya. Allah ka isa mana da isar ka darajar annabi alqur'ani. Ubangiji Allah, Allah ka taimaka, Allah ka taimaka masu taimakawa. Ubangiji Allah ka ba da nasara. Ubangiji Allah ka ba da nasara. Ubangiji Allah ka taimake mu taimakonka. Allah ka tsantsame mu daga wannan bala'i. Allah ka kare mu daga wannan masifa. Ubangiji Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Allah ka ba mu aminci a cikin ƙasar mu. Allah ka ba mu aminci a cikin jihar mu. Allah ka ba mu aminci a cikin local government ɗin mu. Allah kana gani babu da wata makoma, babu da wata madogara sai gare ka. Ya Allah ka taimaka mana. Ya Allah ka taimaka mana. Allah ka saka mu waɗanga bayi naka da alkhairi. Yadda suke son su taimaka kuma suna ƙoƙari, kuma mun gani ana yi bisa ga gaskiya, kuma mun gani da gaskiya.
Mai girma kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara, shugaban mai tsawatarwa, yan uwana yan majalisa, ya ruwa gani wannan tawagar mutanen Ɗan Sadau ce suka zo a wannan gida mai alfarma gaban wannan zaure mai albarka domin su nuna goyon bayansu da jin daɗinsu da taimakonsu da gwamnati ta yi na irin jaddada tsaro da irin kuma gudunmawar da aka ba su, musamman matsalar ta sa masarautar Ɗan Sadau wanda aka kawo ƙorafi wannan gida mai albarka. Da wannan gida aka zauna aka yi resolution tare da ku da sanin muka isko mai daraja gona da kukan al'umma aka kai musu inda gwamnati ta ɗauki mataki. To yau shine suka zo domin su ku ji da bakinsu, mai girma speaker da sauran 'yan uwa 'yan majalisa. Da wannan abin da wannan takaitaccen jawabi zan gayyato Alhaji Ya'u Muhammad, shi ya mutum uku ne zan ba su dama su ɗan gabatar da jawabinsu. Na mai magana na farko shine Ya'u Muhammad Ɗan Sadau, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mai girma kakakin majalisa jihar Zamfara, mai girma ɗan majalisa da ke wakiltar Maru ta Kudu, sauran 'yan majalisu, abokan aikinsu, muna yi maku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Kamar yadda shi ɗan majalisa ya fara bayani, jama'a masarautar Ɗan Sadau suka zo su yi ma wannan zaure na majalisa godiya bisa ga mataki wanda gwamnati ta ɗauka tare da haɗin kai na ita wagga majalisa ga abin da ya shahi harkar tsaro. Domin sanin kowa ne, al'ummar jihar Zamfara ba su da wani abin da yake ci masu tuwo a ƙwarya irin harkar sha'anin tsaro. Duk jihar da babu zaman lafiya a gare ta, to babu wani ci gaba da za a iya samu. So da dai muna cikin fargaba da rashin jin daɗi ƙwarai da gaske, to amma ashe abin ana bin shi ne a hankali a hankali. So yanzu matakin da gwamnati ta ɗauka na implementing kwamitin tsohon IG na ƙasa MD Abubakar, so wannan ya sa jama'a ƙasar Ɗan Sadau da ma Zamfara da arewacin Najeriya ga baki ɗaya sun yadda da gaske ake yi, domin wanga mataki da ake ɗauka mataki ne wanda ake ɗauka shi na ba sani ba sabo. A dalilin da ya sa mutane suke cike da fargaba, mutane da dama lokacin da aka ƙaddamar da wanga kwamiti sun bayyana a gaban kwamitin ga sun sadaukar da rayuwarsu, sun san akwai haɗari matuƙa ka je ka faɗi wani aibi na wani mai aikata irin waɗanga laifuka, domin komai yana iya faruwa a rayuwarka.
Kakakin majalisa, Allah ka taimake ka.
So matakin da za a ɗauka na yin hukunci bisa ga adalci na wanda duk aka sama da laihi, ko wane ne ko ɗan wane ne, komi matsayin shi, A gwada zurhin ruwa da shi, shi zai sa sauran waɗanda ke waɗanga aikace-aikace kowa ya kama kanshi ya shiga taitayi. So muna godiya ƙwarai da gaske ga gwamnati bisa ga wanga ƙwarai da gaske. Sannan muna yi ma mai girma gwamna tare da 'yan majalisun shi addu'a cewa sauran mutanen da za a naɗa yanzu waɗanda za su taimaka ma gwamnati ya kasance mutane ne masu gaskiya, masu amana, ba waɗanda za a ba amanan mutane su ci amanan mutane, a riƙa haɗa kai da su ana satan kuɗin mutane, ana garkuwa da su, ana yin abin da bai dace ba. Muna yi ma mai girma gwamna addu'a, Ubangiji Allah duk wanda zai sa ya kaddara ya zo kusa da shi don taimaka mashi ya kasance mutane ne masu gaskiya, masu amana, domin jihar mu ta Zamfara ta ci gaba. Ba mu da wata jihar da ta wuce jihar Zamfara. Duk inda za mu je, za mu je ne a matsayin 'yan me ake cewa abin 'yan cirani. Ba mu da wata jiha sai jihar Zamfara. Nan muke, ita muke so ta ci gaba da ƙasar mu baki ɗaya. Muna roƙon Ubangiji Allah ya shiga cikin wanga al'amarin, ya sa gwamna ya jajirce, kada ya ji tsoro. In ya share mutanen jihar Zamfara hawayensu, Allah zai share mashi hawayen shi. Ba mu da kokon kwanton wannan. Ubangiji Allah ya taimake shi, ya mashi taimako na musamman. Muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم.
A saurara, a saurara.
بسم الله الرحمن الرحيم. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu a wannan mumbari na Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara. Da farko ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mu wannan rana. Abu na biyu, sallama ga dukkanin ilahirin musulmin da ke nan, tare da gaisuwa ta ban girma ga shugaban wannan majalisa tare da 'yan majalisu. Da girma Speaker, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mun daɗe muna jira irin wannan rana wadda za a hito a yi gwagwagwa tun tagaryarta, kuma mun haɗa ma gwamna wannan ya fi a ƙirga ya sani. Sannan ko Amerika za a je za mu haɗa abin da muka sani ko za a yanke. An taimaka su barazana wai in suka faɗi gaskiya za a yi musu mi. Mu ba mu tsoron kowa, in ta kama za mu haɗi ko gaban wane ne shi. Matsalar tsaro ta jihar Zamfara, ni ina ɗaya daga cikin waɗanda na jihar Zamfara ba wanda da wuya a samu wanda ke sanin matsalar tsaron Zamfara. Mun faɗa ma gwamnatin jihar Zamfara genesis na duk bala'in da aka yi jihar Zamfara daga Ɗan Sadau ya hito. Da ɓarayin ba su wurin zama da mahauka da mazanninsu da hudda da mu'amalar da su da ƙirƙiro sa kai ɗin da cin zarafin al'umma har abin duk ya cuɗe lalace, ramuwar gayya mai da batani, abu ya koma ƙabilanci har abin ya koma yanzu kamfani. Babu wata mu'amalar da aka yi wadda ba mu san da ita ba. Kuma mun haɗi ga shi wanda muke cewa muna zargin shi akan wannan, muka ba da hujjoji. Idan ya san wani abu gaban da muwa, idan ya ruwa mana asiri, kada Allah shi ruwa mai asiri duniya lahira. Saboda haka mai girma Speaker, mu 'yan ƙasar Ɗan Sadau ne, duk wanda har gani na ɗan Ɗan Sadau ne tan tagarya, ba sojojin haya ba ne irin wa'ancan da su Sale suka ɗauko. Ƙarya suke yi. Duk wanda haka sun yi wannan tawagar na cewa wai an yi public hearing, wannan public hearing da aka yi an kwaso mutane, akwai mutumin Lakwaja, mutanen Sokoto, Kebbi, an kwaso 'yan haya, an zo guso an mana ƙazahi. Mu 'yan Ɗan Sadau mu mai wannan ƙazahin da aka yi mana ba. Domin ni ina ɗaya daga cikin matashin da babu wanda ban sani cikin ƙasar Ɗan Sadau, matashi wanda duk ya kai irin level ɗina da wanda ma a ƙasa gare mun san huska kowa. Wa'annan sojojin haka ɗauko, saƙo ne ga mai girma gwamna, mai girma Speaker, ga sani aka ɗauko aka yi mana wannan kuwa. So amma da yake abun ba na rigima ba ne, kwamiti muka zauna ɗaya bayan ɗaya aka ba da dama bisa ga tsarin doka da kwamiti aka shata, sannan an saurari mutane. Kuma na tabbatar mai girma gwamna irin abubuwan da ya ji shi kan shi mamaki ya kama shi. Jikin shi duk 'yan kwamitin nan mamaki ya kama su akan abubuwan da suka ji na sirri. Kuma wannan farawa ne. Saka abin da muke addu'a na gaba shine duk wanda ke da sa hannu ga mu'amalar tsaro Zamfara, ga cutar da al'umma, hudda da barayi ko taimakawa wurin sata da ɗaukar mutane, Allah ka tona mai asiri ya kaskantar da shi. Kada Allah shi mai mahita. Kowane ne, kada Allah shi mai mahita. Saboda haka nan wallahi ba za mu goyi bayan zalunci ba. Saboda haka mai girma gwamna ka sani wannan sako ne lantarki ƙasar Ɗan Sadau. Yan bokon mu sun gama karatu ba su da aiki a ƙasar Ɗan Sadau. Sannan kuma a ce hanyar nan da muke biyowa ba ta da kyau ɗin ma, mu sai magi da gishiri a koma kuma ba ta biyuwa, barayi suna mana ɗauke ɗaiɗai suna kasan muna mutane. Saboda nan mai girma Speaker, ina son mu sanar da kai ƙasar Ɗan Sadau layin matsalar tsaro mun san gwamnati ta yi ƙoƙari. To amma mun bi duk hanyar da ya kamata na ganin cewa wannan wuri da ake cewa mashayar zaki ya addabi al'umma, ana ta kasan muna mutane ɗai-ɗai, ana cin zarafin al'umma a wannan wuri, ana ɗaukar jama'a ana garkuwa da su. So muna kira ga gwamnati da ta yi tsayin daka, mun san tana ƙoƙari, amma a matsa ma sojoji ƙaimi na cewa dole sai sun tsaya sun yi aikin da ya kawo su.
Idan an ce ga barayi, sojoji yankin mu mafi yawa ba su zuwa. Sai yanzu ne muke samun wasu daga cikin sojojin ƙasar mu aka ce suna ƙoƙarin abin da ya kamata. Barayin nan an san inda suke. Sannan ina ga ko jiya na ga mai girma gwamna cewa jirgin sama ya faɗo, 'yan ta'adda suka kakkaɓo shi a yankin Ɗan Sadau. Sannan jirgin saman nan da ya faɗo, saboda direban jirgin saman kawai, amma an turo jirgi ya fi 10 a yankin nan. An turo sojoji a ƙasa inda ba a tsammanin soja na iya zuwa sai da ya je don ɗaya ceton mutum, rayuwar mutum guda. Ashe wannan ya nuna sojojin nan suna yaƙin yi ne suka yi. Saboda nan ƙalubalen ku sojoji, ku ji tsoron Allah. Mai girma gwamna, a ɗauki mataki gwamnatin jihar Zamfara na ganin cewa sojoji an ba su ƙaimi, dole su yi aikin da ya kamata su. Wannan shine. Sannan muna roƙo ga mai girma gwamna, ga wannan gwamnati mai albarka, da ta duba ta dubi cancantaccen sarki ta aza mana wanda ba azzalumi ba da muke zargi da zalunci ba irin wannan da ya gabata. Wanda zai yi tsayin daka, wanda zai aje ƙafa ƙasa ya taimaki al'ummar ƙasar Ɗan Sadau. Sannan muna son mai girma sanata, ubanmu, uban mutanen Ɗan Sadau da ƙasar Ɗan Sadau gaba ɗaya, da kar ya sake muna irin kuskuren da ya muna na ɗauko mutumin da bai gadi sarauta bai naɗa shi. Wannan shi ke sa mutanen da ba su san darajar mutane ba a ɗauko a ba su shugabanci. Shi ke sa wannan bala'in yana faruwa a ƙasar Ɗan Sadau. Mutumin da sai da ya hau sannan ya naɗa uban shi, sai da ya hau ya naɗa yannan shi, bai shi kan shi ba ɗan sarki ba ne, sai da ya hau sannan uban shi ya zama sarki. Saboda haka nan wannan ni gare ba ɗan sarauta ba ne. Don haka nan wannan muna buƙatar tarihi maimaita kan shi. Mai girma sanata Ɗan Sadau, mutanen ƙasar Ɗan Sadau, ku tsaya ku zaƙalo muna mutumin kirki wanda za a ba sarautar Ɗan Sadau, don muna ba ku tabbacin cewa wanga da izinin Allah an kai ƙarshen wannan layi. Ya zama wajibi ne in Allah ya so za a yi muna adalci don wannan gwamnati. Muna da yaƙinin wannan gwamnati ba azzalumi ba ne. Mutawalla barazana ba ta bashi tsoro, sannan Mutawalla bai jin tsoro na duk mutumin da aka samu da zalunci, wallahi ɗauki mataki akan shi, kowane ne shi. Haka mu kan muna in muka ga wanda yake da matsala muka iya to hili mu hudi, kowane ne, ba mu jin tsoro, haka take. Saboda nan mutanen ƙasar Ɗan Sadau, ku ci gaba da yin addu'a. Allah ya sa wannan abu shine sanadin zama lafiya ƙasar mu. Ubangiji subhanahu wataala, Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu zama lafiya mai ɗorewa a cikin wannan jiha tamu. Allah ka yi ma gwamnatin ga jagora, Allah ka taimaki mai girma gwamna, ka taimaki shugaban majalisar dokoki, ka taimaki dukkanin 'yan majalisu, sannan dukkanin wanda ya zo wurin wannan Allah ka saka mai da alheri. Wurin wannan sako ne ga mai girma gwamna, kuma gora ne, sannan tukuici ne muka zo mu ba da gudunmuwar mu yi godiya mu 'yan ƙasar Ɗan Sadau an raba mu da ƙaya, kuma mun ga tasirin yin haka tun yanzu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Buɗe bakinta. Ta buɗe baki.
Daga murya. Kisan kai ga iyalanmu da mazajenmu. Don haka Muna goyon baya ga wannan tafiya.
Buɗe baki.
Insha Allah.
Matso gaba.
Matso gaba.
Tsaya nan.
Muna goyon baya ga wannan tafiya. Akan wannan tafiya don haka muka zo nan wurin. An cuce mu, an kashe mana mazaje, don haka mu muna goyon baya ga wannan tafiya. Mu 'yan yankin mutum jini an kasa mana mazaje, don haka wannan tafiya da za a yi, insha Allah muna nan tare da ku. Muna nan tare da ku 100%. Muna goyon bayan ku. Allah ya taimaka ma shugaban wannan tafiya. Allah ya sa ya dace. Allah ka datar da mu. Allah ka tsare mana su. Allah ka kare mana su. Allah ka kawo mana zama lafiya da kwanciyar hankali.
Ku saurara, ku saurara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Saurara sai mu yi
Amma bari in masu magana.
Girma Mataimakin tsawatarwa na Majalisar Zamfara, Honorable Alhaji Ibrahim Tela Bukkuyum.
Don Allah ku saurara su ka magana.
Yan uwana 'yan majalisa muke tare da su a nan wurin, Honorable Aminu Jangebe, Honorable Ibrahim Naida Gusau, Honorable Nasiru Atiku Gora, da dan masa da ke wakiltar wannan yanki da suka zo, Honorable Kabiru Hashim Dan Sadau, Honorable Mansur Gumi Ɗaki Takwas, Honorable Kabiru Magaji Kwatankuci da kuma Honorable Khalid Ɗahiru Adauta, da sauran jama'a na ma'aikatar majalisar dokoki, babban akawu, babbar tawaga ta garin Ɗan Sadau da kewaye da muke tare da su, musamman da maza da mata.
Da dattijai da nake gani da fuskoki daban-daban masu albarka, masu amfani, duka ina tattaruwa muna muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum salam.
Babu shakka a madadin ni kaina da majalisar dokoki da 'yan masa gabaki ɗaya, muna maraba da karɓar ku a wannan gida ko kuma a wannan zaure, wani duk wani abu da ya shafi ko doka ko kuduri ko koken al'umma a nan cikin zauren ake yi ne. Mahimmancin wannan tawaga da abin da za su tattauna shi yasa muka shigo da su cikin ita kanta zauren na majalisa, ba wata ofis ba ko kuma wani wurin zama na daban. Domin duk abin da aka yi shi a nan wurin, an yi shi ne bisa tsarin doka, an yi shi ne bisa martaba, an yi shi ne bisa girmamawa da kowane irin sha'ani. Mun ji jawabai kala-kala daga ɓangarora da suka yi jawabi suka wuce. Babban makasudi dai da ya kawo ku a nan wurin sha'anin tsaro da ya shafi Ɗan Sadau, da ya shafi al'ummar Zamfara da kuma arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Wanda kuma duk mai hankali da mai tunani babu abin da ya kamata ya kawo shi har zauren majalisa ko wani wuri ya bi haƙi da ya shi a cikin sha'anin tsaro, domin shi yana cewa don Allah kuke yi kuma zaman lafiya kuke buƙata ku wannan tawaga da kuka tota Ɗan Sadau. Inda ba mu shaidu, yau mun shaida kun taho ƙaƙƙarar tawaga kun shigo wannan zaure domin ku faɗi abubuwan da ke ci muku tuwo a ƙwarya. Kamar da kuka sani, sha'anin tsaro da ya ƙi canyewa bayan matakai da gwamnatin Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun ke ɗauka. Kullun abin da a ƙudurin gwamna da wannan majalisa shine mu ji abin da al'umma ke so, mu yi aiki akan abin da al'umma ke so. Ba wai mu yi amfani da abin da wani mutum guda ke so ba mu yi aiki da shi. Ba mu da ƙuduri na mutum guda. Gwamnatin Zamfara ba ta da ƙuduri na mutum guda, tana da ƙuduri na al'ummar Zamfara. Haka majalisar dokoki ba mu da ƙuduri na mutum guda, muna da ƙuduri na al'ummar Zamfara ne. Da Allah ya sa misali yau za a zo don maganar wani mutum guda da ya shahi ko gwamna ko spika ko wani masa da ke cikin nan, to mu a irin shugabancin da Allah ba mu, ba mu da buƙatar ɗaukan mataki akan wannan mutum, saboda mu yayi ma kuma mu Allah ya ɗora mana dole a yi mana irin wannan abubuwan. Amma da zaran an zo da al'amarin da ya shafi al'umma gabaki ɗaya, to a nan ne kuke ganin hushinmu, a nan ne kuke ganin kuma matakinmu na gaba. Shi yasa mai daraja gwamna kowa nashi ne, al'umma tashi ce. Kunnen sa buɗe yake ji menene suke so. Sai a yi. Wannan ƙorafin da al'ummar Ɗan Sadau kuka zo da shi na sha'anin tsaro shi ya kai ga mataki har a dakatar da shi wannan sarki, kuma kwamitin da zai yi bincike gare shi domin ya
Saura a cire shi. Saura a cire shi.
yi adalci. Ba shi kaɗai ba, sarakuna da dama an dakatar a Zamfara, tun daga uwayen ƙasa har masu martaba sarakuna.
Saura a cire shi.
Kuma duk wannan ya faru ne saboda ƙorafin da al'umma suka kawo cewa suna ganin suna da sa hannu kuma ba su taimakon su ga sha'anin tsaro.
Gurin mu namu a cire shi. Ƙwarai ko da gaske.
Don haka tunda mutane sun ce su suna ganin haka, to ba abin da ya rage wa gwamnati don mutane take yi, illa ta ɗauki mataki kansu, kuma shi ta ku gano ɗauki mataki kansu.
Allah ya saka muku da alheri.
Ba ɗauki mataki kansu ba kamar da gaya muku don wani mutum guda, don ku aka ɗauki mataki kansu, don ku kuka ce kuna so a ɗauki mataki kuma an ɗauka. Ina mai baku hankuri ƙwarai da gaske da ku ci gaba da biyayyar da kuka saba yi. Bayan kun ci gaba da biyayyar da kuka ci gaba da yi, ku zura ido ku ga shin wani mataki gwamnati za ta ɗauka bayan ta ji ƙorafin. Ku ga wani mataki majalisar dokoki za ta ɗauka bayan ta ji ƙorafin. Abin da ba ma so ko a gwamnati ko a majalisa shine ɗaukar mataki da hannu, ba mataki da gwamnati za ta ɗauka ko kuma doka. Doka ake bi, mu gidan doka ne, kuma hakan kuka yi shine tsarin doka. Ku ɗauki mataki akan kuma kun bi kawo kuka, kuma za a ɗauka muku mataki kukan ku da kuka kawo. Domin da ba a ɗauka, da ba a ɗauka shugaba da wanda ba a ma shugaba ba, na kowa ne.
Allah na su fi kare jama'a kai.
Wannan sako da nake ba ku, ku kai kuma ku haɗa kai da kun ga labari ko baƙo ijiya a yankunan ku na Ɗan Sadau, to ku san hanyar za ku bi ku gaggauta kokantawa domin a ɗauki hukunci kai ne ko kuma a ɗauki mataki kai ne, kada abubuwa su ci gaba da faruwa. Na biyu, saƙon da zan baku shine ku tafi ku ƙara zama ɗaya wajen ganin cewa an riƙe addu'o'i da roƙon Allah ga baki ɗaya, domin babu abin da gagari Allah. Babu abin da gagari Allah, kun sani. To a ci gaba da roƙon Allah da addu'a da kuma tabi'o'i na ƙwarai da yin biyayya da ɗa'a da bin doka da rashin ɗaukar doka ga hannu.
Da yi ma shugabanni fatan alheri da yi ma shugabanni addu'o'i. Wannan saƙuna guda biyu su a saƙon da ke baku bayan ku kun kawo mu saƙon mu a gwamnatance ko kuma a majalisance. Na ji naku, na baku namu a madadin masu dokoki da gwamnatin Zamfara.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Za mu yi amfani da naku, ina fatan za ku yi amfani da namu saƙon.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Allah ya saka muku da alheri. Ina mai baku hankuri cewa gwamnan Zamfara na tare da ku, majalisar dokokin Zamfara na tare da ku. Mai girma dan masa da ke wakiltar ku kullum in ya zo wajena ko ya zo wajen abokan aiki, babu abin da yake labari sai ya za a yi magana ɗan Sadau, magana ɗan Sadau, magana ɗan Sadau.
Allah ya saka mashi da alheri.
Bai taɓa zuwa ga wani ne bai kawo buƙata ta kai ne, illa dai buƙata al'umma garin ɗan Sadau don a zanna lahiya. Kuma kuna ji kuna bibbiye duk sha'anin tsaron Zamfara. Mu majalisa muna ɗaya daga cikin wanda suke ba da goyon bayan yanzu a tattauna akan shi. Shi yasa za ku ji kowane ɗan majalisa daga Zamfara mu 24 babu wanda bai tashi cikin wannan gida ya faɗi wata shawara ko ya kokwanta ko kuma ya ji takaici akan abin da ke faruwa. Kuma banda wannan babu wani abin da za ku ga ya faru na rashin tsaro ko wani ibtila'i ka kasa ganin ɗan majalisar da ya fito ga wannan yanki cikin mu 24 bai nuna gaugawar ɗaukar mataki a kai ne ba. Ba ma bacci akan sha'anin tsaron ku, ba ma da kwanciyar hankali akan sha'anin tsaron ku, sha'anin tsaron ku, sha'anin tsaron mu ne, ƴan uwan mu ne ku, ƴan uwan mu ne, uwa ɗaya uba ɗaya muke, iyayen mu da mu da ku duk wuri guda aka yi mu kawai Allah ba mu shugabanci.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Dan mi da moko da mu ba ne, shi yasa da moko da mu ce ko wanda masana ya ƙoƙari ne, babu dare babu rana, kwana kwanan nan ba daɗiya ba har da aka yi a yankin Maradun. Tahiya ta kama muna Kano, amma dan majalisar wannan yanki na Maradun su biyu daga Kano suka yanke abin da suke suka biyo hanya. Tahiyar dare suka yi dan ɗaya za a su zo su kokanta. Sha'anin sojoji da kuke magana, tabbas sojoji wasu jami'an tsaro ne da kowa ke kyauta zaton cewa su zo su yi ma Zamfara aiki ko kuma su ba ƙasa aiki baki ɗaya. Amma ku sani jami'an tsaro na sojoji ba ƙarƙashin gwamnati suke ba ta jiha, ƙarƙashin gwamnati tarayya suke. Kuma kullum mu ma muna iyayen mu yanda kuke kokantawa haka muke kokantawa. Amma dai ina mai tabbatar muku da cewa dan mu zanna lahiya shi yasa muka ɗauki matakin ma shiga wata jam'iyyar da muke gani jam'iyya ce mai mulki, don in mun faɗa a ji, don mu nuna muku ba don kanmu muke yi ba, don mu nuna muku za mu muke yi. Mai ganin mun canza jam'iyya mun shiga APC ko don kanmu, daga yau na sanar da shi ya doka nan magana ƙarya ce. Mun shiga jam'iyyar APC ne domin ita ce jam'iyyar da ke mulkin ƙasa, ita ce jam'iyyar da shugaban ƙasa fito daga gare ta, kuma daga yankin mu na arewa maso yamma mai girma shugaban ƙasa fito. Ba mu da wani abin da kasa mu shiga wannan jam'iyya mu bi bayan ta domin mu samu zaman lafiya a jihar mu, domin mu samu ci gaba mai ɗorewa a jihar mu. Haka wannan dalili ya sa muka shiga, muka yi mashi biyayya, muka yi ma gwamnati biyayya ta tarayya domin mu samu zaman lafiya da ci gaba a jihar Zamfara. Domin Allah ya ce duk wanda Allah ya ba mulki to ka goyi bayan kuma ka yi masa biyayya. Don haka ba mu da ja da abin da Allah ya yi na ba jam'iyyar APC mulkin Najeriya, mun rungun mun shige ta, muna kyautata sai ta ce jam'iyyar da ya kamata mu shiga kuma mun shiga don al'umma.
Insha Allah.
Da haka muna fatan alheri, Allah subhanahu wataala ya tabbatar mu da alheri, Allah mana jagoranci. Sojoji suna yayin mu, za mu ci gaba da kokanta masu, za mu ci gaba da ba su matsin lamba kamar yadda muka saba muna yi kullum. Wani lokaci mu ce su tai su tai, wani lokaci kuma su tai mu sun tai su tai ba. Amma dai ina sanar da ku shigan mu wannan gwamnati ba za mu tsaya mu yi ƙasa a gwiwa ba, gwamnati bai bacci kuma ba ma bacci sai abin da cikin mu daɗi insha Allah. Allah saka muku da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Sai ba malami na gaba wanda zai mana addu'a, tunda ana jira akwai aikin da za mu yi yanzu ana jira. Assalamu alaikum. Malam, bismillah.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
Amin.
ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Amin.
Muna roƙon Allah wannan tawaga da muka zo daga ƙasar Ɗan Sadau, muna roƙon Allah, Allah shi mai da mu lafiya. Wannan buƙatu da muka zo da su, muna ƙara godiya ga ainihin shi mai girma kakakin majalisa da irin wannan tarbo da ya muna. Allah shi ƙara ma wannan majalisa albarka. Hakika mun ga abin alfahari a ce irin wannan fire brigade approach, a ce ainihin buƙata ta gaugawa, a ce baki ɗayan majalisa ta zo ta tattara a gare mu. Wannan shi nuna irin ainihin gudunmuwa da kuma ainihin sauraron al'umma da ainihin wannan majalisa take yi. Hakika ya tabbatar da cewa wannan majalisa ta al'umma ce, kuma suna nan a koda yaushe domin sauraron koke al'umma. Muna roƙon Allah, Allah shi saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah shi ɗaukaka wannan majalisa, Allah shi ƙara muku ƙwarin gwiwa.
Amin.
Mai daraja gwamna, muna roƙon Allah, Allah shi ƙara hikima irin waɗannan matakai da ya ɗauka domin kwanta azzalumai a cikin wannan ƙasa.
Amin.
Muna roƙon Allah, Allah Shi ƙara mishi ƙwarin gwiwa. Allah shi ƙara fitar da munafukai da azzalumai daga cikinmu. Allah shi taimaki wannan yanki namu na Ɗan Sadau. Kuma muna ƙara godiya ga mai daraja gwamna irin yunƙurin da ya yi na ainihin sanya gyaran titin Ɗan Sadau zuwa Gusau a cikin budget. Wannan hakika mun yi matuƙar farin ciki da shi, kuma muna roƙon Allah, Allah shi ƙara ma Zamfara wadata da za ta yi mana wannan aiki. Daga ƙarshe kuma muna fata cewa da izinin Allah, kamar da muka riga muka sani, mun san jihar Zamfara tana cikin yanayi na tattalin arziki. To kiran da za mu yi ga mai daraja gwamna shine da Allah ko yaya ne, ko da cikin ramu ne ga wannan hanya tamu wadda take cike da ainihin barazana ta rashin tsaro da kuma ainihin taɓarɓarewa, muna roƙon ainihin mai daraja gwamna da Allah a zo ko da ramu ne a fara cike mana. Mun ba gwamnati uzuri cewa tana cike da ainihin ƙalubale na tattalin arziki. To kafin Allah ya warware da wannan matsaloli, da Allah a zo a ɗan mana abin da ake cewa palliative. Muna roƙon Allah, Allah shi ƙara ma mai daraja gwamna ainihin kuzari da hikima. Allah shi ma darajar gwamnatin jihar Zamfara albarka. Allah shi ɗaukaka ta, Allah shi tsare ta. Karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke kallon mu a halin yanzu, kai tsaye muna majalisar dokoki ta jihar Zamfara, inda wannan al'umma na wannan yanki suka gabatar da kokensu a matsayin na cire wannan sarki da aka suna goyon.
A ɗauki mataki kai ne kwakwara wannan tsohon. A ɗebe shi tare yake da ɓarai ba musu ba musu ne. Ɓarawo ne. Wallahi azzalumi ne. Duk ya sa an kashe mana uwaye. Eh?